تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 8 ko 9 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara 1448, wanda ya dace ma'ana hijira Annabi Muhammad sun daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 21 ga watan 7, shekara 2026 miladiya idan tarihi ya inganta, inda muke haɗuwa a wannan ɗakin taro na makarantar mu ta Khalid bin Walid da ke nan Dutsen Kura Hausa, kusa da Police Staff Quarters, Adama Road, a cikin garin na jihar Neja a tarayyar Najeriya, inda yau kowane Juma'a dare na Asabar muna haɗuwa domin karatu littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidul Mursalina, ma'ana dausayin mutanen ƙwarai, dausayin mutanen kirki, wanda za ka same shi daga zancen mafi alkhairin halitta, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, na Yahya ibn Sharaf An-Nawawi, Allah shi kansa da gafara. Idan ba manta ba, a satin da ya gabata mun tsaya ko mun fara babin da ke magana akan wajibcin umarni wa iyali da 'ya'ya akan mizani na shari'a da sauran kiyaye haƙoƙinsu da da'a ga Allah, a yi musu umarni da su yi da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala, da yi musu hani, ƙoƙarin hana su akan abin da ya shafi sabon Allah subhanahu wa ta'ala da kuma saba ma addinin Musulunci, da lalatar da su akan abin da zai amfane su nan duniyarsu da lahirarsu. Shine kuma babi na 38 a cikin babin. Idan ba kuma a cikin littafin kai mun karanta aya Alkur'ani, sannan mun kawo hadisin guda ɗaya cikin hadisai, shine hadisin Abi Huraira, wanda manzo suna tafiya tare da Alhassan ibn Ali ibn Abi Talib, sai Hassan sai ya ga dabino, sai ɗauka zai ci, sai manzo Allah ya ce da shi ya zubar da shi, ya furzar da shi. Waye sanar da shi ko wannan dabino na zakka ne? Shi kuma gidan manzo Allah sun ba sa cin zakka, ba sa cin sadaka. Sai manzo Allah ya mai hani. Kaga nan wurin kenan ɗanka ko ƴaƴanka dole ka kula da me za su ci, dole ku kula da me za su ci. Ashe dole ciyarwa ya zamanto daga wurinka. Iyalanka ciyarwa dama tun da aka yi daura abinci da ci da sha da addini na hannunka. To me za su ci? Wani sana'a kake ciyar da su? Me kake yi kake ciyar da iyalinka? Haramun ko halas? Duk wannan yana ga cikin abin da ya kamata mai da hankali, kamar da muka tsawaita bayani a wancan lokacin akai. Allah sa mu iya. Hadisi na yau shine hadisi na 299, hadisi 299, 299. Malai cewa an Abi Hafs Amr ibn Abi Salma Abdullahi ibn Abdul As ibn Asad ربيب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: كنت غلاما في حجر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وكانت يدي تطيش في الصحفة، فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا غلام، سم الله، سم الله تعالى، قل بيمينك وقل مما يليك. فما زالت تلك الطعمتي بعد. متفق عليه. ما ليش daga Abi Hafs, shine Umar ibn Abi Salma Abdullahi ibn Abdul Asad, Rabi bi Rasulullah sallallahu, renan manzo Allah sallallahu, mana gidan manzo Allah ya tashi, renan gidan manzo Allah ne sallallahu. Ashe wannan mutum in ka ɗauki tarihinsa, ka bi tarihinsa, to ka tashi da renan gidan manzo Allah sallallahu. Gidan manzo Allah ya taso, sahabi ne babba, Allah ya kara masa yadda.
Yace kuntu gulaman, na kasance yaro ƙarami, fi hijr rasul, a gidan manzo Allah. Su suna cikin yara gidan manzo Allah irin da shi da Anas dan Malik da Abdullah dan Abbas, dukkan su yara ne a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, nan suka rayu. To ya ce ya tashi a gidan yana yaro, wa kanat yadi tatishu fi sahfa, hannunsa ya kasance yana zagaya a cikin kwana abinci, cikin plate. In ana ci abinci, taɓa nan, ya zo nan, ya zo nan, tatishu tana ta zagaya. Faƙala li rasul, sai manzo Allah sai ce da shi, ya gulam. Kun ga hada kiran shi da suna na yaranta saboda a ja hankalinsa. Wannan ya unce domin tambihi, domin a faɗakar da kai, kamar da ya ce mami Abdullahi Abbas, ya gulam inni u'allimuka kalmat. A wata ruwa cewa ya gulayim, dan ya ja hankalinsa. Na faɗa mana ce yana daga cikin siffofi da ake isa da sako, kiran sunan mutum ko a dafa kalmar. Manzo Allah ya dafa kamar da Abdullahi dan Umar, ya ce akhadha Rasulullah bi mankibi, ko manzo Allah ya taba dafa kamar da shi mai haka, ya ce kun fi dunya ka annaka garibun aw abir sabil. Wannan karantarwa ne. In kai kira yaro ce Ahmad Sadi, Ahmad, Ahmad, suno ne kira ka, ya sa akwai magana ko haka. Kuma manzo Allah sai yana zaune, yana kishin gide, yana bayani akan abin da ya shafi shirka da riya, yana ta mai sai ce fajalasa. Da can ya ce shirka da sauran, sai fajalasa, sai zauna. Faƙala, sai ce ala wa qawlu zur, ku saurara, daga cikin kaba'ir zunub akwai zancen da baka ji baka gani ba, shine qawlu zur. Ala wa shahadatu zur, daga cikin zunubi kaba'ir zunub shine shaidar abin da baka gani ba. Ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur. Manzo Allah fa ma zala yukarriruha, sai da yi ta maimaita. Kun ga na farko kicin gide yake, fajalasa, sai zauna. Kenan yanzu da yana kishin gide abu mai sauƙi ne, yanzu zama da yi domin maganar ta magana ce. Kun gane abin na zama ne, sai zauna. To haka ake sa da sako da tarbiyya. Kun gane haka manzo sun ke da sako. Ya ce ya Mu'adh bin Jabal, labbaika ya Rasulullah, ya Mu'adh bin Jabal, labbaika ya Rasulullah, ya haka. To duk wannan yana koyar da mu yadda ake tarbiyyantar da yara. Manzo Allah ce ya gulam, ya kai dan ƙaramin yaro, ya kai yaro, ya ce sammillahi ta'ala. A wata kawai ce sammillahi, ka ambaci sunan Allah in za ka ci abinci. Sammillah, ka ambaci sunan Allah. Me za ka ce? Bismillah. In za a ci abinci ba ta Bismillahir Rahman. Sammillah, ka ambaci sunan Allah. Wa qul bi yaminik, ka ci da damanka. Ashe ba a ci da hagu, ci da dama. Kun gane? Manzo Allah ce kada ku ci, a wata ruwa ce kada ku ci da hagu, shedan ke ci da hagu. Kuma kada ku sha da hagu, shedan ne ke sha da hagu. Duk lokacin da ke shan da hagu, har ya ce wani mutumin, kana son mage sa maka baki in zaka ci abinci? Ya ce a. Ya ce to in kana ci da hagu ko kana sha da hagu, kamar kana ci da mage ne. Saboda ko abinci kake ci, ga nan miyar kuka, kana cin abinci da miyar kuka, gashi kana shan ruwa, ka sha ruwa, haramun ne ka ɗauko ruwa fiya wata ko ruwa a kofi kai haka, haramun ne, ko ka da zunubi ba. Sai dai ka mi ka ɗauko da wancan hannu. To ai zai ɓata plate, ba damuwa, ai plate ai a wanke ko ka tsotsa baki hannayenka lokacin da zaka sha ruwa mana, sai ka suɗe. In ka suɗe yatsanka, sai ka zo ka ɗauko goran ka na ruwa, ko ka ɗauko kofin ka na ruwa, ko ka ɗauko fiya wata da kuma shi kenan ba, sai ka sha. Amma ka ce za ka ɗauko da hannun hagu, manzo Allah ya hana, sallallahu alaihi wa sallam. Kuna ji ko? Ka san muna da wannan, sai ga mutum na tuka mota, sai ga da hannun hagu zai sha ruwa, wannan hannun na riƙe da, ko mutum na tuka mashin. Ai yafi kyau gare ka in dai kana koyi da manzo Allah. Wannan shine ake nufi da maulidin da ake, ba wai maulidin da duk shekara ba. Maulidin koyi da manzo Allah shine kullum. Saboda ka sai kai ƙoƙari faka motar ka gefe, ka sha ruwanka, ya mafi kwanciyar hankali, kuma ka kiyaye dokar tuƙi. Ba wanda zai ganka ce ka ce kana shan ruwa ne ce ba kyauta ba, sai ya ce ka kyauta. Saboda haka abin da ya kamata kenan mu kiyaye, san milla wa qul bi yaminik, ci da dama, ka ambaci sunan Allah, sannan ka ci da dama. Sannan na uku, wa qul mimma yalik, ka ci abin da ke gabanka. Ba a son mutum na cin abinci ga kwano a nan wurin har ya je can, ka je gaban wani, ko ya zo nan, ka je gefen wani, ko ya zo nan.
Duk ba a so. Iyayenmu suna karanta da mu cewa wannan yana haifar da hasada. In kana cin abinci baka tsaya wuri ɗaya, to in ka girma za ka zama mai hasada, domin abin wurinka bai ishe ka ba. Wannan tarbiyya ce. Saboda shi hasada shine kana ganin wani yayi kaza, ya aka mai kaza. To wannan yana cikin tarbiyyar cin abinci. Ci da dama, ci abin da ke gabanka. Kun gane? Bayan bismillah sai ya ce fama zalat tilka tu'mati ba'du. Daga ranar ban gushe ba haka nake cin abinci. In ji waye? Amru bin Salma, Abu Salma, Allah ya kara masa yadda. Ya ce tun daga ranar bai gushe ba haka yake cin abinci, ci a gabansa, ci da damansa, ci da bismillah. Daga cikin abin da ake buƙata in ka gama ka da hannu. Daga cikin abin da ake buƙata in ka gama ka da kwano. Manzo Allah ce ba ku san a ina ne albarka abincin take ba. Ba maki wannan roman da ka dan bari, wannan yan miye miye da ka bari, ka ce ma yaro ya zo ya suɗe ko ya zo ya ɗauke ɗauka ko almajiri ya suɗe maka kwano, sai shi zai dace da albarka abincin. Shi kuma albarka abincin ba ƙoshi ba ne, a abincin ya amfanar da kai wajen bautan Allah, shi ne albarka abinci. Kanka suka cika ce abinci ba ka samun sai ka cika ko ina. A'a, albarka abincin bayan ka ci ya sa ka kusanci Allah, kai ma Allah da'a da abincin da ka ci. Ai mun karanta hadisi cewa duk mutumin da ya ci abinci ko ya sha abinci ya ce alhamdulillah, Allah na yarda da shi. Ko Allah ya sa mu iya. Malai ce ta'ishu wa tatishu taduru tawahi as-sahfa, ya ce hannunsa, yatsunsa suna yawo gefen wannan kwano. Shi yasa wata rana za su ana cikin cin abinci, sai wata yarinya ta yi sauri ta zo a guje, ta zo a guje kawai an koro ta, tana zuwa ta sa hannun hagu, sai maza sai riƙe hannu. Sai da aka gama sai ce shedan ne ya zo tare da ita, yana sai ya sa musu hannu hagu a ciki, sai hana ta sallah, sai sa ta ci da hannun dama. Sa ko yaro ya zo kawai ka riƙe mai hannu, dan shedan shi an ce ya jiri min ibn adam majrad dam, ko shedan na yawo cikin jikin dan adam irin yadda jini ke yawo. To wani kan shedan zai yi amfani da wani ne dan ya cutar da kai, sai ya tsaya can gefe, sai ya shiga cikin jikin wani, sai ya zo cutar da kai. To ko yaron yau zai ci abinci da hagu, ko mai ƙarancin sa a hana shi ya ci da dama, ko kuma a bashi in an ga sai ya ci da hagu dole. Mun gane? Allah ya sa mu dace. Malam ya ce annabi Umar radiyallahu anhu ma qala sami'tu rasul sun yaqul na'am.
Allah saka.
Amin.
Malam, dangane da wannan ma'ana na bismillah idan mutum zai ci abinci. Idan mutum ya mance sai da ya kai tsakiya sai da ya kammala.
In mutum ya mance da bismillah har yake tsakiya, manzo Allah ya ce bismillahi awwalihi wa akhiri, farkon da ƙarshe. Ina bismillah farko da ƙarshe. In ka manta, an mantar da kai, shi dan ya sha kana ta Allah Allah ka cika koshi, ba kai bismillah ba, to sai ka ce bismillah fi ko awwalihi wa akhirihi. Kuma ko da ka yi da ci abincin ne sai ka faɗa, kuma yana da muhimmanci sosai. Wata rana wani mutum ya zo zai ci abinci, manzo sai ce da shi ci da hagu, ci da damanka. Ya ce ba zai ci ba. Ci da damanka, ya ce ba zai iya ba. Manzo Allah ce ko ba za ka taɓa iya ba. Daga ranar nan wannan hannun nashi bai taɓa ɗauka shi ya kai sama ba, hannun ya shanye, domin ya sa ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk abin da aka ce maka annabi ne ya hana, to ka tsaya in kana son kwanciyar hankali. Duk abin da aka ce maka annabi ne ya ce a yi, to ka yi yadda ya ce a yi in ka son kwanciyar hankali. Bari in ba ku misali. Ranar da kicin mata aure, na ce akwai matar da misali ta ɗauki wayan mijinta ta binciko sirrinsa, suka samu saɓani, ta koma gida, aka ce ta kyauta? Babu. Ba gidan da za ta yi a ce kin ƙoƙari, kin kyauta, Allah saka miki alkhairi. Sai dai a ce mata me ya kai ki ko? To dan menene ba ta samun goyon baya? Ta sa ma annabi ne ai, ta sa ma annabi ne. Ku duba ga wani mutum ne ya zo masallacin Madina, sai sallah raka'atai fajr aka raka'a biyu, sai takwas ya biyu ya sallame ya tashi, ya biyu ya sallame ya tashi. Ɗaya daga cikin malamai sai ce da shi, ni kake? Ni ce ina raka'atul fajr ne. Ce ai guda biyu manzo Allah ya ce to ayu azibuna Allahu an salah, Allah zai ma azaba akan na yi sallah? Kaga zaka ce eh, sai ce Allahu la yu'azzibuka an salah, Allah ba zai azabta da kai sallah ba, walakin yu'azzibuka ala mukhalafati sunnah, Allah zai maka azaba da kasa a sunna. Sai jami'a ya falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibuhum fitnatun aw yusibuhum azabun alim. Duk wanda ya sa umarnin annabi, ai yanzu manzo Allah ce ba mace ta yi zamanto mai biyayya, ta zamanto baiwa ga mijinta.
Akwai wata bai wadda ta isa ta ɗauki wayar sarki? Baiwa dai, ka taɓa ji? Ai ko cewa ta ɗauko ma, ai aiki ne a wurin ta ɗauki wannan wayar, aiki ne. To shi ita ta sa'a mu annabi ta ɗauko, to kuma ba ta taɓa samun daidai ba, saboda shi namiji yana da personal issue ɗinsa. A ɓangaren iyali akwai abin da daga shi sai su. Wani ɓangare ba na iyali ba ne, nashi ne da abokanansu na ofis, ba ruwanki. Wani lokaci ba nasu ba ne kuma nashi ne da classmate ɗinsa, ba ruwanki. Wani lokaci da shi da iyayensa, ba ruwanki. To akwai kuma abin da shi da ubangijinsa ne. Wani namiji yana abin da bai dace ba, ke ba ke suka gyara shi ba. Inda Allah ya ga damar gyara shi, sai Allah ya ɗauki ransa, shikenan. Amma Allah ya ƙilan tsakanin shi da Ubangiji ne, Allah ɗaya sani. Akwai abin da bawa zai yi, kai kana son ya shiryu, Allah bai nufe shi shirya ba, akwai lokaci na nan zuwa. To in kiga mijinki ya shiga wani hali, to babban abin zaki ki addu'a. In ta kama wata na kibin sai ai ba haram ba ne ta mijinta nasiha. Amma in zai yi duk yadda zaki ki nisanci ƙoƙarin binciko abubuwan da ya ɓoye miki, to kina bincikowa sai Allah ka miki azaba a gida. Shi sun ya komace misali miji ke mata adalci, yana ƙoƙarin kulawa da ita, idan ta ƙi yin biyayya ga mijin, to shi Allah in ya tashi mata azaba, ba wai za a turo mala'iku su ta dukan ta ba ne. Me zai faru da ita? Sai Allah ya ɗauke subsidy ɗin miji, inda zai samu abin da zai kula ita sai a yanki. Saboda me? Ita a azabtar da ita. Domin shi miji in babu, wani karin matar ta fi shi damuwa. Saboda me? Akwai yara, zai iya fita ya ƙyale ki da yara, ya je yini yana neman kuɗi a shi, ke ce za a bari da yaran. Ƙarshe me zai faru? Damuwar tana kanki. Allah ya tsoro miki damuwan nan dan ya miki azabar abin da kika yi na kin yi ma Allah biyayya akan biyayya ga mijinki. Ai sai sun ya mala'iku suke tsine wa mace da take kin yi wa miji biyayya. Mala'iku wannan kai matan hurul ilm, mun karanta hadisi da ku. Allah ya tsine miki albarka, ai shi a wurinki da qilun ne, baƙo ya kusan ya rabu da ke zo wurin mu. Saboda me? Ba ta biyayya. To duk me kayan da wannan shine kar mu ɗauki wannan abubuwan da ake cewa manzo Allah ce kayi ko kar kayi, ka ɗauka kamar ai ba damuwa. Akwai damuwa. Yi ƙoƙari ka hana kanka ci ko sha da hannu hagu, damuwa ce, domin sa'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai bal ma duk misali yanzu manzo Allah sun ya faɗa cewa idan loma ɗayan ku ta faɗi a ƙasa, ya ɗauko ta, ya kakkaɓe ta, ya cire abin da take da shi na ƙazanta, wal ya akulaha, ya ci ta, wala ya da'aha lishaitan, kada ya bar mu shaitan. Malamai suka ce irin wannan umarnin wajibi ne fa. In ka bar mu shaitan, ka bar loman nan ta tuwo ta faɗi, baka ɗauko ka cire wannan ƙazanta da ka ci ba, ka sa'a ma Allah subhanahu wataala, kana da zunubi. Domin shi shaitan ai an faɗa maka cewa shi innahu lakum aduwwun mubin. Kai dan baka da hankali ka faranta mu abokin gabanka, abokin gabanka ne fa, kuma Allah ne faɗa maka me tsakanin karkai da shi. To duk ire-iren wa'annan abubuwa Ubangiji Allah subhanahu wataala ya samu dace. Malai ce an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala sami'tu Rasulullah sun yaqul, daga Abdullahi Umar Allah ya kara masa yadda ya ce na ji manzon Allah yana cewa kullukum ra'in, dukkaninku makiyaya ne, da ni da kai da ke da ita da ku da mu, dukkaninmu makiyaya ne, in ji annabi Muhammad sallallahu. Kullukum mas'ulun an ra'iyati, kowanenku abin tambaya ne akan kiyon da aka bashi. In an baka kiyo na dabbobi, yanzu mai kiwon dabbobi sai ya zo ta gonarka, za ka kama dabban ne idan baka gan shi ba, saboda ya zo belin dabba ka kama shi ko ka sa mai tara ko. Amma ai asali shine da laifin, ba dabban ba, domin ai ba dabba za a tambaya ba ya kika shigo ciki, a mai dabba za a tambaya. To abin da ake faɗa maka, ‘'ya'yanka, iyalanka, matanka, wallahi kiyo ne, kuma za a tambaye ka akan kiyonsu. Yaran su ƙarƙashinka kiyo ne. Kullukum mas'ulun an ra'iyati, kowane za a tambaye shi akan kiyon da aka bashi. Wal Imamu ra'in, shugaba mai kiyo ne, shugaba na ko'ina, shugaba na kowane office, shugaba a gida, shugaba a anguwa, shugaba a kowane gunduma, shugaba a ko'ina. Kada ka ɗauki shugabanci ka kai mu gwamna, dawo kanka, kai ma shugaba ne a gida. In baka da aure akwai kannanka suna ce maka yaya, ka zama shugaba ai ko? Haƙƙin ka kula da su, kana da suna da haƙƙi ka hana su ko kai musu umarni ko ka ƙi yin wani abu saboda su, saboda in sun gani a wurinka ya zama karatu.
Ya kamata mu gane haka. Akwai abin da zan ƙi saboda ƙanne na kar su gani. Ƙilan ni na fahimci abun, na san illar abun, na san amfanin abun, zai iya kauce wa illar, zai iya kuma jawo amfani. Su wurin su komai amfani ne. Shi ya sanya hatta kallo, mun faɗa ranar da nake cewa yanzu ga shi sai ga yaro ya ce a tasa ko ai kaga a gida suka gani da wannan waƙa nan da yara suke yi, ai a gida suka gani wajen wa magabatansu, magabata suka yi sai suka haddace. Tun ana ɗauka abin ba komai sai ga yaro wani abu ya zo faɗa, maimakon ce inna lillahi wa inna sai zai faɗa wanda ba shi ba ne. Haka ne. Saboda haka mu makiyaya ne dukanmu, kowa ya sani kiyo ne. Mijinki kiyo ne a gare ki, ƴaƴanki kiyo ne. Fulawan mijinki ma sai an tambaye ki ran tashi kiyama, dan me kika bari ta ƙone? Dan me kika bari awakai suka cinye? Dan me kika bari ba kya bata ruwa? Ya aka yi fankan gidan nan ta lalace? Ya aka yi kika yi sakaci yara suka fasa TV? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Akwai aiki ko babu aiki? Yanzu ya kamata a ce ka damu da shugaban kasa fiye da kanka. Kai za ka damu da kanka. Allah wallahi ka damu da kanka, shi sai ka mai shugaban kasa addu'a Allah shirye su. Kai kuma kai ta damun kanka za ka kai shi, domin in ka zai tashi a baka san ko akwai shi ba, naka kake yi. Wa mas'ulun an ra'iyati, shi ma shugaban za a tambaye shi akan kiwon da aka bashi. War rajul ra'in, mutum makiyayi ne, fi ahlihi, a cikin iyalansa. Matarka ɗaya, ƴaƴanka bakwai, ƴaƴanka shida, matanka biyu, matanka uku, matanka huɗu, wala sai an tambaye ka akan su. Ya kai da su, ya ka zauna da su, ran tashi sai an tambaya. Wal mar'atu ra'iyatun, mace ma ita ma mai kiwo ce, fi baiti zawjiha, a gidan mijinta. Waye shigo gidanki miji bai sani ba? Ya aka yi kike zuwa da ƙawarki gida bayan mijinki bai san tana zuwa gidan? Sai an tambaye ki. Ya aka yi wane ya shigo gidanki har kika yi kwanciya da shi, har kuka samu ciki da shi, ba mijinki ba? Mijin yayi suna, mijin ya raɗa mai suna, mijin ya ɗauki ɗawainiyarsa, mijin ya ɗauki nauyin bokonsa da makarantar islamiyyarsa da komai nasa, yana ta bashi wahalar tarbiyya, alhali ke ce kika shigo da shi gida. Za a tambaye ki ranar tashar kiyama. Ana yi ko ba yi? Dan me kike sakaci ikki ta lalace? Mai gida na ƙoƙarin gyara ta, kin hana shi gyara ta. Ka san wasu matan fa iyaye ne, amma dai Allah shirye su. Kika bar yarinyar ki bata karatu, bata karatun addini, ba ta san addini ba, ba ta san ina, sai a tambaye ki. Mai gidanki ya tsaya akan yaran nan su tarbiyya, kin ki bashi goyon baya, za a tambaye ki an tashi kiyama. Ya kika bari yara suka fasa mai gida gilas din gidansa ko na mota a cikin gida, yara suna ƙwallo kike sakaci, za a tambaye ki an tashi kiyama. Wallahi ina faɗa muku, duk wannan an ce fi bait wa hiya fi baiti zawjiha, an ce gidan mijinta. A ce duk wani abin da ke gidan mijinta fi baiti zawjiha ne, za a tambaye ta. Ki kiyaye, ki yi iyakacin ƙoƙarin ki domin kabarin ki kyau, domin ki huta cikin kabarin ki. Ki tsaya tsayin daka domin ki huta maka kanki ran kin mutu. Allah sa mu gane. Wal khadimu ra'in, storekeeper ko mai aiki, house girl, house boy na gida, shi ma mai kiyo ne. Fi mali sayyidihi, kamar ka ce storekeeper kenan, mai kiyo ne a cikin dukiyar shugaban shi. An baka shago, an ce zo shago a zauna, kai aka ba kulli ka fita da wuri, ka zo ka kula, kana cutar da mai gida, kana sace kuɗi, kana fataka da kuɗi, ka sai kaza bai sani ba, ka sai kaza bai sani ba, za a tambaye ka an tashi alƙiyama. Mas'ulun an ra'iyati, shi ma za a tambaye shi akan kiwon da aka bashi. Fa kullukum ra'in, manzo Allah ce kai dukan ku masu kiwo ne, har kai da kai kanka ma za a tambaye ka akan kanka. Ka san hatta kunno nan sai an kai tambaye ka akan su. Wa mas'ulun an ra'iyati, Ubangiji Allah ba mu ikon kiyayewa. Sai malaci shi yasa yan kawo mutum shugabanci kare ta yana ta murna har ma a zo a yi fati. Kaga zulmatun ba'du a fuka ba'd, an baka shugabanci ka zo ka kira fati, ai an ba shi ne commissioner, a an ba shi ne shine kaza shine kaza, so da sai a kira a yi fati. Ai ya kamata a ce in ka samu shugabanci ka koma ɗaki ka ta kuka. Manzo Allah ya ce wani sahabi, na ga kana son shugabanci, kana son jagoranci, ka kiyaye, wallahi amana ce, wata takunu nadamatan yawmal qiyama, kuma na tashi kiyama abin da na sani ne, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi abin da na sani ne.
Kar ka ɗauka kamar wani abu ne, abu ne mai wahala, sai wanda ya kiyaye haƙoƙi. Yanzu nan duk makarantar nan yanzu duka tana kan Malam Tijjani, kuma sai an tambaye shi ranar tashi alƙiyama, a tambaye ni ya aka yi, me aka karantar da mutane, ya ne sakaci ban ɗauki mataki akan kaza ba. Ba wai kuɗin makaranta kawai ba, ba da kuɗin makaranta, wani karatu ake, me ake karantarwa? Kana jagorancin makaranta, da gaske karatu kuke ko kuma kuna mutane cuwa-cuwa? A ce yaro ya sauke bai sauke ba, yaro ya haddace bai haddace ba, don kuna son ku samu kuɗi. Duk sai an tambaye ku ranar tashi alƙiyama, kowa sai an tambaye shi. Allah ya sa mu iya. Kwanaki mun yi mitin da malaman makaranta, na yi musu bayani, nace duk kuɗin da muke baku na islamiyya, tunanin sai da Allah in ba ku kiyaye ba sai Allah ya tambaye ku ranar tashi alƙiyama. Da aka yi wata ta ce, malam, maganar nan taka ta tabin da hankali, don wasu ba su zuwa makaranta. Yadda ka san ma'aikatan gwamnati ne fa malam, wani bai zuwa abu sai mota zo ƙarshe. To haka wasu sai sun ga an kusan nan yi sai su zo su zo. To amma gaskiya da muka yi an samu canji, kuma mun ji daɗi ko ƙwarai. Allah ya saka muku alkhairi wala baka. Na'am. Ga alaikum salam. Amin.
Malam, na ce wani abu ne ya faru ta jiya.
Na'am.
Wani ne ya fesa wannan maganin da ake samun ganye.
Eh, maganin ganye, eh, feshi.
Kasance irin dabbobi masu yawo haka suna kiwo, ta ci wannan ganyen.
Sai ta mutu.
Sai ta mutu.
Hasuna.
To wannan yanzu ya hukunci yana ga shi mai dabban ne da ya sake dabban koko?
A ya danganci wani lokaci ne kuma a ina ne. Idan har gida ne take, to wannan kaga gidan shi ne. Amma idan an saki dabba ne ta gararan ba, kuma an hana, hukuma ta hana, ta ce kowa ya cire ya riƙe dabbar shi ko? To yanzu kaga shi laifi na wajen mai dabba. Na'am. Alaikum salam.
Game da wannan tambayar.
Na'am.
Idan kana da makoci, ko kai kana da dabbobi, shi ya san kana da dabbobi.
Na'am. Na'am.
Sai ya zo ya feshi. Kuma ya san kana fito da su, sai ya zo ya feshi. Kai bai gaya maka ba. Har su ci, su samu matsala.
Eh, yanzu laifi na wajen shi, tunda kaga ya kamata a ce zai a haƙƙi ne makwabta ce wani ina son ya feshi, na ga dabbobin ka sukan fito, saboda haka Allah a riƙe su kwana 2, saboda wannan dattin ya dame mu, ciyawa ta dame mu. Ya baka haƙƙi, in baka daure ba to yanzu al'amari na wurinka. Mun gane? Allah ka shirya da mu. Malin ya ce wa an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhu. Duka ga hadisin daga Amr dan Shu'aib, daga baban shi, daga kakan shi, hadisi ne mai martaba hasan, bai kai martaba sahihi ba. Daga Ibn Hajar yana yawan kawo shi a cikin Bulugul Maram sosai. Yace qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce muru abna'akum lis-salati wa hum abna'u 7 sinin. Ku umarci 'ya'yanku da yin sallah, ku yi musu umarni da su yi sallah yara alhali suna 'yan shekara 7. Yaron ka ya kai shekara 7, mu zo mu je masallaci, ba a dukan shi. In ya ce baba ba zan yi ba, haramun ne ka doke shi. Shekara 7, 8, 9, zo mu je, ce ba zan yi yau, ba zan yi sallah ba. Ce to yalla bai, Allah ya tsara wa da sai an jima, sai ka wuce. Wannan shine child right.
Ce amma kamar irin wannan lokacin da ba wuya 'ya'ya
Ko sun ko bai, ai yanzu manzo Allah ya san akwai shekaru za su zo yara za su yi saurin girma, ya ba da wannan umarnin. Ba ya ce sun kai shekara kaza ba. Har yanzu suna da wannan authority, wannan haƙƙin su ne, wannan right ɗin yara ne, a bar su. Ba in ka zane yaron ka yana shekara 7 bai sallah ba, kana zunubi. Ka san abin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In kika zane shi dan ya ce ba zai sallan ba, ka da zunubi. Amma sai manzo Allah ce wadribuhum alaiha, ku dike su akan sallar, ku duke su akan ta in sun ki kenan. Wa hum abna'u ashrin, suna yan shekara 10. Ya kai 10, zo mu je, sai ce ba zan ki ce na zanen ka zan yi, sai ka zane shi. Kun ga wato to nan ne za ka gane cewa duk wanda zai ce ba dan adam haƙƙi, ya ba shi haƙƙinsa, wallahi ba ka musulunci. Yanzu ka ganin wani sallah haƙƙin waye? Allah. Amma Allah ya ce ya yafe mai a wannan lokacin. Ashe karki aiki yaron ki bakin titi ya so miki wani abu, ya so miki waran 500, ya dawo ya ce ta ɓace, ki kama zane shi, haƙƙi mai rauni. Wallahi kina da laifi Allah, domin a wannan lokacin bai kai duka ba. Wata kuma sai ga ta rufe ɗaki da dukan shi, ki mai rauni. A ai iyayen da ba haka suke mana ba. Mu in za mu je sayayya lokacin nan, ɗaure abun ake, a ɗaure maka sai a tuba zagin ka, a sa maka cikin aljihun ka can ka sai ni ka ɗiba ɗan ƙaramin aljihun nan, je ka je ka sami kaza ba. Duk yadda za ka tsalle akan hanya ba zai faɗi ba. Amma kin ba shi abu a hanya, yana tafiya da tsallen shi, kilan can ya ga yana kullu ya ɗan shiga, bai san ma yana kuɗi hannun sun salwance sun faɗi. Ki zo ki rufe mai gida ki ce sai kin kashe shi akan 500, wallahi kina da zunubi. Ɗanki ne, ba a yadda ba, yana da wannan haƙƙin.
Kun gane karatu? A kiyaye ƙwarai da gaske, wannan abubuwan suna da muhimmanci. In ji Annabi masu ce ku duke su a kanta in sun kai shekara 10. Ita kuma duka na shari'a, manzo Allah ya ce kada ku yi duka, ku duki fuska. Ya ce idan za ku yi duka, ku nisanci fuska. Sannan kuma duka a shari'a ba a wuce bulala 10, in dai ba haddi ba ne, illa fi haddin min hududillah. In ba haddi ba ne, kada yaro ya yi laifi a school a duke shi fiye da 10. Kada yaro ya laifi a islamiyya, almajiri, a duke shi fiye da 10. A manzo Allah ya ce duka bulala kada wuce 10. In ya wuce 10 ya zama haddi. Kai kuma baka da kotu, baka da office. Saboda haka a kiyaye officer. To ai kuna da office ko? Akwai wani wanda zaka in za a duke shi, in ba an kara ba, ba zai bayani ba a office. Wani kalan wani zaka sai an yi mai azaba da zaka ce kuma an cuce shi, amma in an kai mai wannan azaba, in ya fara bayani, sai kai mu office din da aka yi mai wannan duka godiya, Allah saka muku. Wani taurin rai yake da shi fiye da kare. Ka san kare akwai taurin rai, taurin rai wani ke da shi duk yadda za ka yi. To amma dai gaskiya, kai uba, ke uwa, Allah bai baki wannan dama baki duka ka wuce 10. Kai malami a islamiyya haka, in yaro ya yi laifi, a sanya za a yi mai bulala, kar a yi ta duka anyhow. A'a, ba tarbiyya ba ne. Kuma tarbiyya karatu ba a yin duka wace ka'ida don yaro bai karatu, sai dai in ya wani laifi daban. In yaro ya laifi daban, to nan daban. Mun gane laifi ko rashin tarbiyya. Sai manzo Allah ce in lokacin 10 ya kai, in sun ƙi yin sallah, ku duke su. Sannan wa farriqu bainahum fil madaji', ku raba tsakanin su wurin kwanciya. Yara in sun kai shekara 10 ba a son su kwanta cikin zane guda ɗaya, saboda larurar rayuwa ne. Inda akwai arzikin rayuwa, kamata a ce yara ɗakin su daban, mata ɗakin su daban, yara maza nasu daban, yara maza mata nasu daban. Kuma kar su kwanta cikin zane ɗaya, ba su kwanta ba. Musamman yanzu tarbiyya ta lalace, take da wahala. Kai ba ta lalace ba, ta dai wahala. In wani yaro ya tashi daga bacci, galibi yaro in yana ƙarami, in ya kwanta, in ya farka, za ka gaban shi ya miƙe galibi. To idan ba Allah ya kiyaye ba, shaidan na iya amfani da damar kanin shi ko yayan shi, ko kanwar shi ko yayan shi. So nawa muke da an ce yaya ta yi fasikanci da kananta? To sai ku raba tsakaninsu saboda a kiyaye musu tarbiyyarsu. Wannan da zanen shi daban, yana kan kujera, waccan doguwa, wannan na waccan kujera, wannan na ƙasa. Kuma ke uwa ki rinka leƙo su. In son samu ne, in ba ɗaki mai gida ki kwana ba, ƴaƴanki kuna kan gado ɗaya. In dai waɗanda kwanta tare su ne yara, kuna kan shi fada ɗaya, saboda in yaro ya tashi firgici za ki ji. Wani lokaci za ga yaro ya firgici a daddare, ya ga wani abin tsoro, idan ba kowa ka a kada ya cutu. In kina nan da kin ji motsi za ki tashi. Amma ka san yanzu iyayenmu na yanzu dai sai dai Allah ya kiyaye. Su ba a basu su kaɗai cikin ɗaki, ta yi abin da ta ga dama, ta ɓararrake, ko haka suka ce ta ɓararrake. Sai dai dai to alhali ana sa ita tarbiyya ita ce fa aikin mu fa. An ce at-tarbiyyatu lana wal hidayatu lillah. Tarbiyya ta mu ce, shari'a ta Allah ce. Dole sai an kiyaye abubuwa ƙwarai da gaske. Ke uwa, ki rinka leƙuwa da daddare, ki rinka tashi kina leƙa yara, ki rinka ganin wani irin kwanciya yaro yi, ya kiba ciki, ya yi kaza. Mu lokacin da muke yara, hatta ma wani irin kaya za mu saka sai an zo an duba. Ba ma kwana da singlet, sai a zo a duba ce kata ba kware mu, kata shaƙe mu. Sai an duba an ga wani irin kwanciya kai, in ka kiba ciki akwai matsala. Yanzu kuma ba ruwan iyaye, yan dama dama tun da ana zuwa islamiyya ana kantar da yaro ya addu'a da sauransu. Duk tarbiyya ce wannan abubuwan. Ki tashi, in kin tashi yaron ki dan shekara, yare ki shekara 10, 11, ki tada ita ku yi sallah tare, ku yi shafa'i da wuturi, ta ganki kina yi. Yaron ki shi ma ko ya zo in ya fara iya daga amma zuwa nasu ko daga sabbi ya haddace, wata na ce zai fara sallah da daddare. Tarbiyya ce. Wa'yansu da kai sun haddace alkur'ani iyayensu ne. Sai kin tashi, ba raganci a cikin tarbiyya, sai an tashi tsaye, musamman wannan zamanin. Kana yin titi na warware maka, kana yin sukun na warware maka. Wata makaranta nan za a bata ma yaron ka tarbiyya. In an zo graduation, yaro zai hito, yaro za ta hito yar shekara 15 ta hito da matsatsun kaya, ga dattawa a gefe ana nan ana kallanta, tana tafiya ana kallanta, ga ta ta kai balaga, ga ta fara al'ada, ba ruwanmu. Kuma duk wannan abu na da illa, domin tun kana kyamar abin har sai ka ji abin ba komai ba ne. Ki san wani irin kaya za ki rinka saka a cikin gida saboda 'ya'yanki.
San wani irin maganganu za ki rinka faɗa saboda su, ki san ina za su je, su wane ne ƙawayensu. A ɗauki mataki akan waya. In ba dole ba yarinya ta daina amfani da waya, in ba dole ba. Wayan nan in kaga abin da ke faruwa a TikTok da 'ya'yanmu, sai ke ta mamaki, wancan ce abin ba daɗin faɗi, abin ba daɗin kallo. Wata rana ka shiga ɗakin yaronka, wata rana ki shiga ɗakin yaronki, ki ga me yake yi ba tare kin sanar da shi, ba tare ya san da zuwan ki ba. Wata rana ki ce ma yaron ki kawo waya mu gani, ta buɗe miki ko ina. Duk da cewa yanzu yaran mu waya ko ina ki, hatta call ma akwai key ɗin shi, akwai key ɗin call, akwai key ɗin WhatsApp na chatting, akwai key ɗin tattit, komai na da key. Sai ta yi nan, ta yi nan, ta yi nan, kai baka kin ba. Key ɗin ba lambobi ba ne, key ɗin wani suna ne, key ɗin ba sunanta ba ne. Kai ta fama. Shi ya sanya mu karantar da 'ya'yanmu ayan nan da take cewa ma yakunu min najwa thalathatun illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalik, wala akbaru illa huwa ma'ahum aina ma kanu, thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah, inna Allaha bi kulli shay'in alim. Wannan aya ba yadda za ku yi annajwa meeting, kaga chatting na ciki, group. In kun kai group ku 500, Allah 501 ne. Ma'ana shi Allah a cikin group ɗin yana jin ku, yana ganin ku, ya fi jin ku fiye da network ɗin ku. Shi network ɗin kuma ai shi ne samar da shi. Saboda haka duk abin da ku tattauna da wani a tace, ku sani cewa Allah na nan. Kwar da zaki da daddare, ki ƙaramin murya, ki shige cikin ɗaki, ki shige cikin hijabi, ki shige cikin bargo. Ba ke suka ɓoye ba Allah ba, Allah na ji. In iyaye ba su sani ba, shi na ji. Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da mu, Allah ka ɗora mu akan daidai. Malai cewa an Abi me Thurayya Sabra ibn Ma'bad al-Juhani radiyallahu anhu qala qala Rasulullah, ya ce allimu sabiyya salata li 7 sinin, ku karantar da yara sallah shekara 7. To kaga yanzu ai kafin shekara 7 yaro ya iya sallah. Wani yaro ma fi baban shi ma iya sallah. Sakamakon islamiyoyi, Allah saka malamai islamiyya da alkhairi. Na rantse da Allah, alkhairan da ke cikin islamiyoyi, na rantse da Allah ba ƙaramin alkhairi ba ne, bai nisa kuwa. Yadda ka san yanzu da za a ce a rufe islamiyya wata ɗaya, duk islamiyoyi, ɓannar da za a yi ta fi ɓannar da za a buɗe prison. Ka san dai an buɗe prison dai akwai ɓanna sosai ko? Don wani an rufe shi ne a wurin, in ya fito zai kashe wani. To wallahi haka islamiyya tana taimakon da take, Allah ɗaya san shi. Duk wani da za yi zo yana ce muku wani abu, wallahi islamiyoyi akwai. Mun ji wani case da ya faru, wata mata wai ita wai ku malamai a ce mata ke bai wa Allah, wallahi ba dai islamiyya bannan da za a yi sai wanda kike ji a yanzu. Allah ya aka yi lokacin da aka COVID-19, wani irin bala'i ne ba gani ba. Sakamakon ba a karantarwa. Ai da zaran ba a ce a yi a bari, da ta'amuruna bil ma'ruf wa la tanhauna 'anil munkar aw la yushikanna Allahu an yab'atha 'adhaban min fayad'u khiyarakum fala yustajabu lahu. Manzo Allah ce ku dai ku rinka umarni da kyakkyawa, karantarwa kenan, kuna hannun mummuna, ko ya kusa Allah ya turo muku da wata ukuba gaba ɗaya, sai zababbun ku sanin kai addu'a, Allah ce ba zai karɓa ba, saboda ba a wazi, ba a nasiha, ba a ci a bari. To in islamiyya ta taimaka, yaro za ga zai iya arwalla, ya iya wankan janaba. Yarinya za ga aji an keɓance 'yan mata matasa, an karanta da su wankan janaba, an karanta da su hatsarin rayuwarsu, an karantar da yaro zai iya alwala, zai iya taimama. Ranar nan fa kawai yaro ba ruwa islamiyya cikin ranar nan kawai sai na wani yaro ya zuba ki ƙofar masallaci. Ni ce bai faru? Ce taimama zai, dan ƙaramin yaro ce taimama. Ni ce ka iya taimama? Ce kuma yayi ta tsaf taimama irin hadisin nan da ka sani na Ammar bin Yasir. Me ka wannan islamiyya? Allah ya saka malamai islamiyya da alkhairi. Saboda kar ka gaji da karantar da yaran nan, suna ganewa. Yace ku karantar da su sallah shekara 7, wadribuhum alaiha Ibnu 10 sin, ku duke su akan sallah in sun ki in suna yin shekara 10. Kun ji dai ana maimaita mana. Wallafzu Abi Dawud muru sabiyyas bis salati idza balaga 7 sinin. Alwa Abu Dawud, ko umarci yaro a ce je kai sallah, shine umarni, tashi ka je kai sallah da asuba, tashi. Suna yin shekara nawa? Shekara 7. Umarci su. To wannan babin ya kare, kuma da nasarar lokaci kaɗan ko. Malai ce babul haqqul jari wal wasiyatu bi, babin haƙƙin makoci da wasiya wa makoci. Kun gane? Wato musulunci ba abin da bari sai in ba a karatu babu. In kaga ana samun takaddama tsakanin musulmai, ɗaya bai karatu bane, bai gane abin da ake nufi ba.
Amma in musulmi ya san menene musulunci, ya karance shi inda ya dace a karantar da shi, an karantar da shi, to ba wanda zai mu'amala shi ya gaji da shi. In kaga an gaji da kai, ko dai baka karanci musulunci ko kuma ka karanci musulunci a baibai, ko kuma karatun baka yi ba. Amma in dai karatun kayi wanda ya dace, kuma ka yarda daga Allah daga annabi ne kake aiki da shi, wallahi tallahi ba mai gajiya da kai. Bari za ku ji daga cikin wannan babin. Allah ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a, kuma ku bauta wa Allah kar ku yi tarayya da shi da komai komai. Hatta rantsuwa kuka ce na rantsi da Allah da annabi, ba a sa ka wannan ba. Kai tarayya da Allah da komai, kar ka daura laya, kar ka daura guru, kar ka yadda da mai daura laya zai samu nasara a rayuwar shi, bai taɓa samun nasara. Kar ka yadda cin gurin rayuwa sai ka yi tsafi, ba ka taɓa cin nasara, za ka wahala ne. Kar ka tarayya da Allah. Allah ya ce kada ka yi, ko mahaifinka ya ce kada ka yi, kai ka sa akwai matsala. Kana fara samun matsala ka ce ai mahaifina ya ce kai in yi na yi. Yanzu idan baba ya ce kar ka aure yariyar nan, wani kar ka aure ta, ni dai ban yarda ba, in ka aure ta ka samu matsala. Da an samu matsala ka ce addu'a baba ce, dama baba ya ce da ni. To ballantana Ubangijinka wanda ya halicci baban babanka, ya yi maka ji, ya yi maka gani, ya samar da kai daga babu, to kar kai tarayya da shi in ka san gama lafiya. Wa bil walidaini ihsana, sai aka ataf bayan mu yi ma Allah da'a, kar ka ba shi da kowa, sa'an nan iyaye guda biyu ihsanan, ma'ana ihsinu ihsanan ilaihima, ka kyautata musu matuƙar kyauta. Ma'ana kyautawa shine kula da su da yin abin da za su yi farin ciki wanda bai sa ma Allah ba. Saboda haka iyaye sun ce maka wane ba ni kuɗin da ke hannunka, dole ka bayar. Wani sahabi ne da baban shi yana da kuɗin sa, ya dan tara kuɗin sa, baban ya zo ya ci a bashi. Ya sake baban sata ma baban ya mai bai ma sani baban ya ɗauka, ya sake ya ɗauka, sai ka karo jima zamu za ce kira baban ku zo tare, suka zo. Yaro ya ka kwara ce ka sace mai kuɗi, ce eh na sace mai kuɗi. Ce me ya faru? Sai ce a'a ina na yi buƙata ne da su. Ce a'a faɗi menene ke faruwa. Ce ya Rasulullahi a'a na ɗauki kuɗi, na ɗauka gaskiya, na yi buƙatar su. Na sai ce ka faɗa min abin da ka ɓoye kafin ka zo nan. Kafin ka zo nan kana cikin tafiya ka faɗo wata magana daga kai sai Allah, ba wanda ya sa abin da ka faɗa cikin ranka kake faɗa har magana ta fito. Faɗa min wata magana ta ka faɗa ka hanya. Sallallahu alaihi wasallam. Sai ce lalle na da kai manzo Allah ne, na ƙara tabbatarwa kai wahayi ake maka. Yace abin da nace da shi, Allah sarki wanda kai wahala da shi, kai ka samar da shi, ka kwanta da mahaifiyar shi, aka samu ciki, kai hidimar ciki, kai hidimar shayarwa, kai hidimar yarintan shi, wai yanzu wai dan ya samu wani abu wai shine zai ce wai nashi ne, abin mamaki. Sai manzo Allah ce kware haka faɗa. Sai manzo Allah ce yaro to kai yaro, kai da dukiyarka, anta wa maluka li abik, kai da dukiyarka na babanka ne, baba zai kwashi abin da ka dama. Saboda haka yanzu in ka da kuɗi babanka zai ce ba da kuɗin nan, yaro zo, nawa aka samu yau, nawa ne kai kuɗin shagon ma ka kawo zan ci tsire da shi. Sai ka ce ba damuwa. To yanzu baba in ka sai ka ba shi to baba in an ci tsire da kuɗin nan ya za a yi gobe? Ya ce ka je ka nemo. To shikenan. Kuma wallahi in ka bi wani ya ce eh ka ji manufi, ka san manufi ka taɓa ce eh haka za ka ba shi, ai ka ba shi gobe ka je ka ga irin albarka da kuma za ka samu. Wani sahabi ne annabi Muhammad sai ake shi sayan ragon layya, ya je dirhami da aka bashi, dirhami biyu aka bashi ko ya je sai ragon layya. Da ya saya sai koma gefe cewa zai sai rago, sai wani sake saya ya ba shi riba. Ya je sai ya sake sai wani rago, dirhami ɗaya ne, ya sake sayan wani rago, ya zo manzala da dirhami biyu, ya ce gashi na sai rago kuma na koma gefe na sai na samu riba, ga ragon ga. Manzala ya ce Allah maka baka kawo. Duk manzo Allah ya amshe, ya ce wallahi daga ranar nan ko yashi ya sa kasuwa sai ya samu albarka ƙasa. Saboda haka mu rinka girmama iyayenmu, kar wani zai ce maka eh za su ne iyaye fa, ba wanda ke kanta da biyayya ga iyaye fiye da Ahlus sunna, kuma ba ka hadin suka taɓe. Ko kiristoci ne iyayenka ba musulmi ba ne, ba a ce ka musu tsawa ba. Zo kai ni coci ka ce to ina zuwa, ranki shi daɗe, sai kai ta ka aje ta ka ce to in kin da ki kira ni, ta dawo ta kira ka je ka ɗauko ta, kai mata cefane, ka kula da ita, ka kula da ita, ka nemi albarkanta, ka nemi addu'anta. Eh komai kai wallahi ta ce tana son gida a bata in ka da hali, komai kai wallahi shine tsiranka. Kuma.
Kuma in ta maka wasiya kaka tsallake ta. In mama ta ce da kai ba na son ka da wani, duk yadda ke da alaka da shi da amfanin shi, ka sallame shi. Don wallahi sai wani masifa ta same ku in baka sallame shi ba. Mama ki ta ce ba na son ki da wance kawai, ki sallame ta. Wani nake son ki aura, ki ce mama a sa mana albarka, na ji na amince, sami na wa tana, na rantsi ba ki tabe ba. Sai an zo ana ce miki me sirrin, ke kila ma kin manta da sirrin. Ai iyayen suka samu albarkar zamantakewa aure, ba zaɓin su ba ne, ai zaɓin iyayensu ne, suka yarda cewar iyayen sun fi su sanin gobe, suka amince. Mu kuma yanzu da muke yan bana bakwai, yan bana bakwai malam, sai zafin kai da dumin ƙirji. Ni wallahi ban san shi, kuma an hana auren dole, ai annabi ya hana. Kaji ya islamiyya ita malama sai a ce wata ba damuwa, to ki hankuri, shikenan ku je ku yi. Da an ce miki je ki, kamar an ce je ki gani ne fa, je kin gani. Ah, ma sa Allah ya muku albarka, ku je. Wannan magana ta faɗa ba ta kai ciki ba, sai kin je can ya miki ɗan banzan duka. Allah wallahi ki dawo gida su ce me faru? Wallahi mama ni ba abinci kuma duka. Ki hankuri ki koma. To za ce ba ta to ki a ce ki hankuri ki koma, ki za mu kanki. Ku daina wasa da iyayenku, ku nemi albarkarsu. Na faɗa muku, iyayenku duk kuɗinsu, ka cire kuɗinka wata rana, ko da babanka ma mai kuɗi ne, baka da sana'a amma yana baka abubuwan da kake school da su, school fees da za a baka ta ɓangaren ka ne, kuɗin da za a baka na kashewa, yi ƙoƙari ka aje wasu. Wata rana ka sayi babanka takalmi, wata rana ka sami tsadaddiyar hula ɗan 50,000, wanda in ya shiga cikin taro an san wannan mutum ba ƙaramin mutum ba ne. Ka ce baba ran za a yi auren wance, wannan hula nake son sa. Baba za a yi sallah, wannan takalmi. Sai ya ji cewa alhamdulillah na samu da ya san daraja da ya san kima. Amma mu ka san mu yan birni, yau ba ruwan yaro da wannan fa. Kar ka yadda ba, ka nemi albarka. Mamanka sai mata atamfa, sai mata takalmi, sai mata, ka sai mata, ka ga albarka. Haka muke fa har gobe fa, duk abin da aka ce sai mun sai shi, saboda neman albarka su. Kuma albarka su ce ku gani muna karatun nan, ba ilimi ba ne muke da shi, albarka iyaye ne. Suna sa maka albarka, Allah ya saka maka alkhairi, Allah ya tsare ka gaban ka da bayan ka, sai ka yi albarka. Saboda haka ku kula, wa bil walidaini ihsana. Yawa in suna magana mune kana kasa, ka daina magana irin ta yan birni, ni wallahi tun a ai ka kama kanka matsala. Wala taqul lahumu uf, aka ce fa, ka san uf ya ce kalma ta ƙarshe ta nuna damuwa fa, irin baka wani dunu kai, to shine uf kai. Kuma wannan ba a samu sai in sun tsufa ko ba lafiya. In suka tsufa wallahi malam za ta ce ko zai ce a kame kunu ya sha. In ka kame kunu mai sanyi saboda ka ganin tsoho ne, ce maka kame da ni ƙaramin yaro ne, ka kame kunu haka duk ya sallace. Ka je ka kawo mai zafi, ce kana sai in kona harshe da ne, baka da tausayi. Kun ba baya son ka ba ne fa, a nan ne jaraba take. Ko bai da lafiya ka kai shi wurin bahaya, ka dora shi akan fo, ya ce shi ba yaro ba ne, sai an kai shi inda zai, kuma zai iya hawa wanda zai bahaya ba. A zo za a mai allura ya ta maka bala'i, ya ce baka da tausayi. Ko kusa da cewa akwai wanda ya kai baban shi Saudi ya ce yaron tsinanne ne bai da albarka, ya kai shi da zai wahala. Wannan sai sa yaron ya ƙyale shi. Kwanaki wani ya kira wani dan kasuwa ne ke cewa baban shi ya ce malam na rantse da Allah, Allah ya taimake na kai babana Saudiya, na yi mai kaza, na yi mai kaza. Yanzu cewa yayi ga kasuwa da take tafiya a yanzu, yanzu abin da ya nemi mu yi mai malam in kai sai kai mamaki. Bai tare da mahaifinmu, bai san cin mu ba, bai san komai mutum, muna ƙananan yara aka sallami mahaifinmu a gida, amma mu ne ke ɗaukar ɗawainiyarsa. Amma abubuwa malam abin ya ɗaure min da ka ce ka ƙyale shi. Dan yan nema ku yi ƙoƙari ku yi, kai dai kai ta mai addu'a, tashi da daddare ka ce ya Allah ga halin. Yace kuma kamar dai alamun cace yake yi, cace yake yi babanmu, kuɗin ba sa tsayawa. Na ce ku yi mai addu'a, in ya nemi ku bayar ku bayar, in ya nemi kaza ku ba da kaza, ku ce ai haƙuri da kaza. Ya ce mana duk abin da aka yi na noma ya babu, ya ƙare. Ce kai haƙuri, ba Allah kamar ya kuka matashi kamar in ce kai haƙuri, jarabawa ne, kowa da nashi, wani uba ne, wani uwa, wata uwa za ki ga wani karin malam mamanki ce, mamanka ce, amma sai ka ce kai tana da azazzalan mutum, tana da kaza, duk abin da ke bata gani. Ka bi ta a hankali, a rabu lafiya, ka sa ta cikin addu'a, tashi da dare ka roƙa mata Allah.
Kilin wata uwar ma tana zuwa wajen bokaye, bokaye take shiga. Kai ka san abin ba mai kyau ba ne, ga ta shekaru sun ja, tashi da daddare ka roƙa mata Allah, ki ta addu'a: Allah, ga mama na, Allah kaka bai ta halaka. Allah, ga mahaifiyata. Allah, ga mahaifina. Amma mahaifina magana, kana magana, murya suna ƙasa, taka na sama. A ka ɗauko kanka aiki, ka ɗauko kanka aiki, za ka samu matsala. Yi ƙoƙari, yana daga cikin abin da ɗaya kamata ya sani, duk abin da jan babanka zagi ka nisance shi. A ce ɗan wane ne kakai, musamman in sun mutu, ballanta suna rayu su gani. Yana daga cikin abin da haƙƙin ɗa, haƙƙin uba akan ɗa, ya nisanci abin da za a yi Allah wani da baban, ko da bayan ya mutu. Ce ɗan wance ne, ɗan wane ne, ka nisance shi. Kun gane karatu? Wannan karatu ne mai yawa fa. Kun san mun yi shi a lokacin da muka yi Ramadan da mata ko? Wa bil walidayni ihsana, iya kyauta musu.
Malam, daidai wannan gaba akwai wani labari da ya zo wani ke gaya mana.
Na'am.
Wanda abin kuma ya faru ma yanzu haka. Cewa mahaifi ne ya kora, ma'ana ya saki
Matashi, eh.
Kuma sun samu 'ya'ya. To sai ya kasance daga cikin 'ya'yan akwai wani babban ɗansa, akwai gidan da ya gina a Abuja. Sai ya kasance sai ya bar ma ɗan. Lokacin da ya sake mahaifiyarsu sai ya ce Shi wancan ɗan na Abuja ya bar mai gida, don har ma ya sa gidan a kasuwa.
Dan ya bashi gida. Inna lillahi.
Ya kore ta da 'ya'yan.
Da 'ya'yanta gaba ɗaya.
To shi ne nake cewa a nan su 'ya'yan, tunda ya ce baya buƙatar su, a nan wurin za su bijire mai?
A'a, ai ba wani bijirewa ai. Har yanzu 'ya'yan shi ne. Ko gobe za a ce na baban kuɗin su faɗe shi. Saka su bi shi a hankali, in ya kore su gida da imaman su, su tafi su nemi wani wuri. Ba mamaki kafin ya bar duniya sai Allah ya nuna mai aya. Amma ba fata za su mai ba. Su mai a hankali, su tashi da addu'a. Akwai abin da mahaifinsu ta yi wanda ya ga gaba ɗaya shi ɗan ya shiga tsakani ne, sai addu'a. Kar su ƙyale shi, kar su ce ai ya walakanta su, ai ya walakanta mamansu. A kar yayi. Wa bidhil qurba, haka makusanta, ƴan uwanka ka kyauta musu, ƴan uwa na wajen uwa ko na wajen uwa da uba, ko na wajen uwa ɗaya ko na wajen uba, ƴan uwa dai. Allah ya faɗa cikin suratul ce suna da haƙƙi. Wa ati dhal qurba haqqahu. Makusancin ka in ka da arziki bana da haƙƙinsa fa, haƙƙi na musamman fa, in ji Allah, haqqahu. Wal miskin, da miskine, wa bin sabil. Allah shi yadda mu. Wal yatama, haka marayu su masu a ba su, a kula da su, a kyauta musu. Wal masakin, da miskine, wal jari dhil qurba, da makusanci, da makocin kam na kusa. Wane ne makusanci? Wannan makoci na kusa mai haƙƙi guda uku. Dama makwata siffa uku ne: akwai mai haƙƙi biyu, akwai mai uku, akwai mai ɗaya. Mai haƙƙi guda uku, ɗan uwanka, makocinka musulmi. Haƙƙi guda uku ya riƙe da shi: haƙƙin ƴan uwantaka, haƙƙin makotaka, haƙƙin musulunci. Kaga yana da wannan haƙƙoƙin guda shida na musulunci. Haqqul muslim ala muslim sittin ko? Idza laqitahu fasallim alayhi. Na rantsi da Allah jama'a, mun bar musulunci ba sosai ba. Allah, in ka haɗu musulunci musulmi dole ka mai sallama, fasallim alaihi, in ji annabi. Wa idza da'aka, in ya gayyace ka kaje, in baka da ka uzuri ka mai, ka nemi uzuri, ka faɗa mai uzurinka. Wa idan tansahaka fansah lahu, in ya nemi kai mai ka kyauta masa, ka kyauta masa. Wa idza atasa fa hamidallah fa shammitu, in ya atisha ce alhamdulillah, ka ce yarhamukallah. Wai ku ji fa manzo Allah ya ce wannan haƙƙi ne. Wannan abu da kare ne mutum ya atisha ka ce bai alhamdulillah, ya ce yarhamukallah, manzo Allah ya ce haƙƙi ne gare shi. Wa idza marida fa'uduhu, in bai lafiya ka ziyarce shi. Wa idza mata fattabi'uhu, in ya mutu ka bi gawan shi. Ina da wannan haƙƙi akan ka, kai ma ka da haƙƙi a kaina, muna da wannan haƙƙi da junanmu. To shi wannan musulmin mai haƙƙi na farko, zil qurba wa bi zil qurba wal jari zil qurba, shi mai haƙƙi guda uku: haƙƙin musulunci, haƙƙin yan uwantaka, haƙƙin makwataka. Dukkan su ba mai sauƙi, saboda musulmi an ce al muslim akhul muslim la yadlimuhu wa la yaslimuhu wa la yahkiruhu, attaqwa ha huna. Hadisi ya cikin littafin Arba'un Hadis. Musulmi dan uwan musulmi ne, la yadlimuhu, ba zai zalunce shi ba. Yanzu kaga yana da haƙƙin kaka zalunce shi. Ashe musulmi baya 419, kaka zalunce shi. Wala yuslimuhu, baya sallama shi, ya zamanto informer dan a zo a cutar da shi, ko kuma ya sallame shi ya ba da shi ga abokan adawa. Kai, Da na faɗa muku da za a ce ga ɓarawo ya tsallako gidanka, an koro shi da daddare, ya ce dan girman Allah rufa min asiri, to ka rufa mai asiri. La yuslimu, kaga ce ku zo gashi, sai kai ka mai nasiha, ko ka kai shi ga hukuma, ko ka amshi abin da ke hannun. Domin a lokacin mutane suka bi suna iya kona shi, suna iya kashe shi, musamman a wannan lokacin. Ka amshi abin da ke hannun, ka tabbatar ya zo hannunka, sannan sai ka sanya za ka yi da shi. Kar ka zo ka damu da ce to ai ya kaza kaza zai faru, ba ruwanka. Musulmi ne, kuma ba a walakanta musulmi. La ya khudhuluhu, ba a walakanta shi. Ka walakanta musulmi babban zunubi ne cikin zunubai manya. Saboda wannan yana da haƙƙi guda uku. Sai waljali junubi, da makwabci na gefe, shine musulmi ko makwabcinka, yana da wannan haƙƙin, haƙƙin mi maƙwabtaka da haƙƙin musulunci, sai da wannan haƙƙin. Akwai kuma wanda yake shi kuma haƙƙi guda ɗaya shine makwabcinka ne ba musulmi ba. Haramun ne ka zuba mai shara, haramun ne ka hana shi bacci, haramun ne ka tura mai yarsu mai kaza, haramun ne, haramun ne, haramun ne. Za mu karanta hadisi ko da zuwa gaba ne, hadisi Abu Huraira da yake cewa manzo sun ya ce kada ɗayan ku ya hana ɗayan ku buga katako a katangar ɗaya, kada makwabci ya hana makwabcinsa ya buga katako a katangan shi. Sai mun sai sahabi tabi'ai suka kalla Abu Huraira ce mali arakum tanzuru ilayya, ya nake ganin kuna kallo na? Yace wallahi la arniyanna baina aktafikum, sai na wurgar da hadisin nan a tsakanin kafadun. Wasu ma suka ce a abin da yake nufi sai ya buga wannan katakon ko a tsakanin kafadan kane sai an buga shi. Dan an nuna maka yadda makwabci ke da haƙƙi. Bari karkara aya suna zuwa na ganka. Wasahib bil jamb, da kuma ma'auna aboki na kusa, shine suka ce aboki na tafiya. Kuna tafiya cikin mota ɗaya, kuna kujera ɗaya, ko cikin mota ɗaya, zama to abokinka, ka kyautata masa. In ka so na abu, in ka da hali ka so duka har da shi. In an sauka ka ba shi wani abu, in zai ci abinci, in ka da shi, in ka kafi shi, makwataka ce. Akwai wani ba Allah wata rana lokacin gara tun kana angon nan ne ko wata rana wani ba Allah Abdullahi na sabon zuwa angon nan, lokacin Abdullahi ya zo sabo sabo, ga yarinta, ga tasawa, ga kuma kauyenci. Suka zo suna ta wasa a can layin, kawai sai Abdullahi ya ɗauki wani dutse kawai pas ya fasa mata wani ba Allah. Motar nan tana faki a gefe, sai matan gidan suka kama Abdullahi suka rufe cikin ɗaki, suka ce sai mai gidan ya dawo, sai ya dawo. Na dawo aka bani labari, ni zan sami su fi hankuri, ai yaro na ne, ku bari mai gidan ya dawo. Suka ce to shikenan, tunda na wani ba damuwa, amma in ya dawo, da ya dawo sai na haɗu shi ce an yi sallar ma isha ne ya haɗu masallacin cikin kusa ne, yaro ya maka banna, wallahi yaron nan yaro na ne, ka san kuma dai yaro sai addu'a. Sai da haka ya za a yi? Ce ya za a yi malam Tijani? Ce eh ya za a yi, ai bai kamata a mota ce yanzu sai in ce ka biya ni, in ce ka biya ni, gobe ni ma yaro na ya zo ya banna ka ce in biya ka. Ce shi muka lalace haka. Ce da Allah ƙyale magana. Ce a mata, ce ƙyale maganar matan nan, ƙyale su kawai, ai su ya bi tasu kullum cikin rigima ne. Me na kama yaro ya fasa gilas? Ce Allah dai bani motar zai kare za a gyara. To ni kuma da na tashi, babu mutumin matar shi na aikin agushi, suna ɗibo ruwa daga can nesa. Ranan nan ina zaune bakin ƙofar masallaci, ina da kuɗi aljuna. Ne ce ma ɗaya daga cikin ƴaƴan, ce zo dunkulo kuɗi kai mamanki, ce na ce da Allah sai ruwan wanke agushi. Da ya ganni ya ce to ai abin da kai ya fi nawa. Ya ce wallahi abin da kai ya fi nawa, Allah ya saka maka alkhairi. To wannan shine sanin ya kamata. Amma yaron makoci ya maka illa, sai kai ma ka zo ka yi ma ba domin zaman lafiya ba. Allah ya ce wa malakat aymanukum, da kuma abin da damun ku ta mallaka. Sai mu tsaya nan wurin, lokaci ya riga ya ja. Inda muka yi daidai daga Allah ne, Allah ya sa mu tare a cikin lada. Inda muka yi kuskure, ƙarancin ilimin mu ne da ƙarancin bincike, Allah ya gafarta mana. Shawarar da nake bayarwa kullum shine karatun ya zamanto in ka ji ana yi ka ɗauka da kai ake kawai, ba ruwanka da wancan gefe kai. Allah ya ba mu iko. Na'am, Malam Ibrahim, kace me? Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da
Amin ya hayya ya qayyum.
Kamar hakkin makwabci.
Na'am.
Don makwabci ya zanto shi a ƙidar shi yana ganin kamar kai ba daidai kake ba. Shi dai bidi'a yake. Sai wani abu ya taso na bidi'a. Sai ya nemi za a yi wani amfani da wani abu na gidanka. Shi ya wannan
A ba ke ba wannan ai mun zala ce la'ana Allahu man awa muhditha. Shi dan bid'a wurin bid'a ba a ba mutum kariya.
Za ka taimake shi a wannan lokacin ba, domin abin da yake yi saban Allah ne. To ba za a taimake mutum kuma akan saban Allah ba. Amma in wani abu ne na rayuwa, to wannan ka tsaya tsayin daka har sai ka yi abin da ya kamata ka yi. Mun gane? Misali yanzu makwacinka a doka ba musulmi ba ne misali, sai zai aurar da yaro, ɗan shi zai aure ko shi zai aure, sai ya ƙarhinka ka taimake shi, ka yi wani abu domin ya gane musulunci na da sauƙi. Inna hadha dinu yusra. Ka fahimta? Allah samu dace. Wa alaikum salam.
Wani malami yana ɗan
Na'am, suna ɗinki.
Sai irin suka tashi an yi maulidin nasu.
Na'am.
Yace aka tashi maulidi sai aka haɗu da wasu suka kawo sai dai
Ba sani ba, ba san wannan tambaya mai zan ce maka ba. Allah ta'ala alam. Na'am, ya ce wai mutum ne ke ɗinki sai aka mai ankon da za a yi maulidi, zai iya wannan ɗinkin? Allahu alam. Wannan fatawa ce ta manyan malamai. Bai ji ba? A ni yanzu ba sani ba. Ba kai sai ka bashi amsa kai. Sai shi ne malam kai bai fatawa. Akwai fatawa wanda mutum ba zai ba ko ina li kulli makanin maqal. Akwai kuma abin da ya da'awa hatta yaqa. A gane? Shi ne ka bashi amsa malam. Baba na neman addu'an ku, wani aminin sa ya rasu. Na sani. Ina sai isa ne kai manta. Saboda haka mai addu'a Ubangiji Allah subhanahu wataala ya gafarta masa. Kwanaki ma an yi mai rasuwa, dukkan su Allah ya gafarta musu. Tun daga mama da iyali da 'ya'ya da jikoki da 'yan uwa da abokan arziki suka rasu, baba Allah ya gafarta musu. Allah ya haske a cikin kaburburansu. Mu ma ya Allah ya mana haka, muna roƙa Allah da fallansa da wannan taron da muka yi, Allah ya namu. Akwai masu bukatoci da dama, muna amfani da wannan dama, Ubangiji Allah biya musu bukatun su na alkhairi. Allah ya aminta su da musu tsaro. Na'am, baba kace.
Huɗubar da aka yi wa
Na'am. Eh, sha'anin bid'a.
Yaya maulidi shine sunan Annabi, duk sunan Annabi maulidi shine maulidi ko?
Eh, ai abin da malam ke sai ga mu kenan, maulidi shine bin sunna annabi.
Kawai ba wai a ce.
Wallahi malam, abin da kawai dai ka gode ma Allah in ka fahimta. Kawai duk wanda ya fahimci sunna ya gode ma Allah kawai. Amma al'amarin nan da ake keɓancewa a yi shi a wannan wata, wallahi kowa ya san ba gaskiya ba ne. Wa'inda suke da fahimtar kuma suka gane su suna ganin gaskiya ne, su ne masu fahimtar cewar maulidi ana yin shi ne saboda kawai a yi murna a yadda suke da shi a da. Amma yanzu na 'yan yanzu, Allah ya kiyaye. Saboda haka ni dai abin da nake ba da shawara, mu dai mu ta karatu. Su kuma shugabannin mutanen suke jan yara suna yawo suna ta rawa ana anko, su sani fa za su je gaban Allah ba. Su ma yaran matasa su sani fa an ce kar kai aiki sai ka tambaya. In mutum ya sakaci ya aikin da wallahi gobe kiyama za mu zo ga manzon Allah, za mu sha alkautsar, wanda in ka sha ruwan alkautsar ba kai ba kishi har abadan abadi. Wallahi duk wanda yake wannan abun wallahi ba zai sha ba. Manzon Allah za ka zai ma fushi da kai ne har tashi kiyama, zai fushi da kai ne. Saboda su malaman, su jagororin, su tsoron Allah, su san da cewa fa za a zo gobe ran tashi kiyama, kullu ra'in din akan su zai tashi fa. Kuma wallahi duk wanda ka bata ran tashi ka sai ya tsine maka albarka. Su kuma matasan, su kuma masu bin, su sani su je su yi karatu. Wannan abin a nuna musu babin shi, ina babin da ke magana akan wannan abin da ake a wani littafi. Kowa da ya san karatun nan dai na littattafan nan na zaure an yi su, an yi ƙawa'idi, ba babin maulidi. An yi ahalari, babu ahalari matatar sallah, duk wanda iyaka ya yi sallah. An yi Izziya, an yi risala, an yi muktasar, an yi lawali, an yi Bulugun Maram, an yi muwadda na Imam Maliki, malikiya ce, babu a ciki. Da kai da Shehu Usman wa fi son manzon Allah ya fi ka? Babu babin bar ma ya kace kace da wani abu. Kar ma a je kan sahabbai manya manya, su na su san wannan abu. Yanzu yau su dai cikin hudubar da ya yi magana akan maulidi. Su dai ka dai kai ka san ya fi ka san annabi. Shine limamin dukkan duniya yanzu. Dan ba wani limamin da ya kai limamin harami. Kuma shine shugaban haramai na gaba ɗaya. Ya ce ba a samu ba, babu shi addini, babu shi a rubuce. Amma saboda su samari ana sa a tashi. Yawa shawa na damun shi, ya ga 'yan mata su to da anko, shi ba zai shiga. Samari da 'yan mata ko da ka sai je.
Amma inda a ce wanda bai sallah sai ya ga dama, amma maulidi yana yi, kaga ya kasa ba aka ce Allah ka shiyar da mu. Alaikum salam, kai ne na kashi.
Masu shirya suna yi don abin da ba su samu gaskiya.
Eh, su shi yasa ce a su tsoron Allah ai. Shi yasa ce a tsoron ai abin da shi abin kwale ne. In an ce za a fayyace wata magana ce daban. Su yi tsoron Allah, su san da cewar Allah na kallon su. Allah ka shiryar da mu, Allah ka tsora ba akan daidai, ka gafarta mu kurakuran mu. Yusufa, alaikum salam. To Allah sara sani. Kun yi da amsa mai tambaya guda biyu?
Na farko game ga sallama.
Na'am.
Aka ce assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Na'am.
Na je wasu malaman suna ba ta'ala.
Babu ta'ala a cikin ruwayoyi. Wanda dai ni sani ba sani ko akwai wani wuri. Sai dai assalamu alaikum wa rahmatullah. Kun ba a cewa amin, kai mai amsa ba a ce ka ce amin wa alaikum assalam ba. A'a. Kar ka mutum zai ce to ai an ce amincin Allah to ta a gare ka addu'a kan ka, eh, amma annabin da ya kawo sallama bai ce ka ce amin ba. Shikenan. Shi abin da suka ce wa alaikum assalam, abin da ya ce kai ko ka ƙara ko kai yadda aka yi maka. Za ka yi ce ma assalamu alaikum, in ce maka assalamu alaikum. Za ka yi ce ma assalamu alaikum wa rahmatullah, in ce wa alaikum assalam wa rahmatullah. Za ka yi ce assalamu alaikum wa rahmatullah, in ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shikenan. Ba a ce in ce amin ba. Na'am, na biyu.
Malam, na biyu game ga neman aure.
Na'am.
Kana neman yarinya.
Mutum na neman yarinya ne ba ni ba.
Mutum na neman yarinya.
Na'am.
Irin har ya kai ga ya mata hidima sosai, irin ta tatse shi dai suna.
Na'am.
Sai ta ce ta fasa. Ya halasta ka je ka ce a biya ka abin da ka kashe?
Eh, a'a. In dai karamci ne na karamci, wannan abin toshi ne ai ko? Dan kana neman soyayya ta ne ko? To kuma har ka nemi soyayya kuma an samu saɓani, ka ƙyale ta kawai. Allah zai kawo maka mafi alkhairi. Inda ko an aure ta ne sai aka samu saɓani, ta ce ba ta yi, to nan ko kuɗin akwati in ka ga dama har da kuɗin mashin da ka hau ka ba sai an biya ka, biya ka. Amma yanzu nan kana yi ne, ai dama wannan toshe a Hausawa ana kawo shi saboda can an ƙoƙarin sanya mai yarinya soyayya, saboda ai an ce ita zuciya tana karkata da mai kyauta mata. Saboda wata ka zo ka dan bata kaza, ka dan sai mata kaza, ka dan sai mata kaza, yanzu ta ce ba ta yi ko an samu saɓani, shikenan ka ƙyale ta. Girma ne ma ka ƙyale ta. A yanzu ka ce a shikenan mun rabu da ke, ba wani abu, ta je. Mun gane? Shikenan. Allah ya sa mu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah muna tausayi da sunan ka kyawawa, sifofin ka mafiya kamala mafiya cika. Allah ka cika magabatan mu, musamman iyayenmu da ƴan uwanmu da abokan arziki. Allah ka biya mana bukatun na alkhairi, abin da muke tsoro Allah ka amintar da mu. Allah ka ɗauki musulunci da musulmai ka saka kafirci da kafirai. Allah subhanahu wa ta'ala ka mu rayuwar mu albarka, ka mu zuriyar mu albarka, ka mu ilimin mu albarka, ka mu kasuwanci mu albarka, Allah ka mu aiki mu albarka. Ya Allah, masu neman addu'o'in mu bukatu suna alkhairi, Allah ka biya musu. Abin da suke tsoro Allah ka sa musu aminci, Allah ka amintar da su. Ya Allah subhanahu wa ta'ala ka ba mu aminci a wannan ƙasar, ka ba mu aminci a arewacin Najeriya. Allah ka ba mu aminci a arewacin Najeriya. Allah ka shaida shugabannin mu ka dora su akan daidai. Allah ka mu ɗaliban mu albarka, Allah ka makarantar mu albarka, Allah ka mu ƴaƴan mu albarka. Allah masu san alkur'ani Allah ka ba su, wanda suka haddace shi Allah ka tsare musu, wanda suke shan wahala Allah ka sauka musu. Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum. Wala awwalu. Umar, ya ƙoƙari.